Wata takaddama ta taso tsakanin hukumomin Tripoli na ƙasar Libya da kuma hukumomin Yamai na ƙasar Nijar, haɗa yin barazana kama 'yan Nijar mazauna Libya. Domin sanin me yayi zafi, ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin, muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, yanzu haka dai wata takaddama ta kunno kai tsakanin hukumomin Tripoli na ƙasar Libya da kuma hukumomin Yamai na ƙasar Nijar. Inda a yanzu haka hukumomin na Tripoli sun aika da wata wasiƙa zuwa ofishin jakadancin Nijar da ke Tripoli. Ga abin da wasiƙa take cewa: ma'aikatar harkokin wajen Libya ta zargi Nijar da miƙa 'yan ƙasarta daga kudu maso yammacin Libya ga Khalifa Haftar tare da barazanar ɗaukar tsauraran matakai. Sanarwar ta ce, muna Allah wadde da matakan da makwabciya Nijar ta ɗauka na miƙa 'yan ƙasa daga kudanci da yammacin Libya, wato Bahar Aldin da Sayyid Al-Galail, ga wata gwamnati banda gwamnatin haɗin kan ƙasa da aka amince da ita a duniya. Duk da cewa gwamnati ta bi ƙa'idojin gudanarwa bisa ƙa'idojin ƙasashen duniya, kuma ta aika da saƙonni da yawa ta hanyoyin diflomasiya. Sanarwar ta ƙara da cewa miƙa mutane da hukumomin Nijar makwabta suka yi ga wasu cibiyoyi banda gwamnatin haɗin kan ƙasa a yammacin Libya ya zama babban keta doka. Wannan lamari ya nuna cewa an yi mu'amala ne a wajen ikon gwamnati tare da ƙungiyoyi da dokokin ƙasa da ƙasa da kuma dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa da suka yi Allah wadai da wannan haramtacciyar gwamnati, wanda wannan mataki da Nijar ta ɗauka hakan ke nufi takaddama da gwamnatin da ƙasashen duniya suka amince da ita. Ma'aikatar harkokin waje ta ƙara da cewa abin takaici ne za a iya tilasta muna mu ɗauki dukkan matakai akan 'yan Nijar waɗanda ke zaune a nan ƙasar a matsayin ramuwa. Sanarwar ta ƙara da cewa muna tunatar da gwamnatin Nijar game da yawan 'yan Nijar da al'ummar duniya ke ɗauka a matsayin bakin haure ba bisa ƙa'ida ba, kuma gwamnatin haɗin kan ƙasa tana ɗaukar duk wani sakamako na kasancewarsu da kuma wucewarsu, kuma tana mu'amala da su a matsayin 'yan ƙasa da kuma ma'aikata a bakin haure daga makwabciya Nijar, waɗanda adadinsu ya wuce miliyan 2. Ma'aikatar harkokin ta ƙara da cewa za a iya tilasta muna mu ɗauke su a matsayin masu kutse, kuma kasancewarsu ƙasar Libya haramun ne. Za mu ɗauki matakan shari'a a kansu a matsayin masu karya doka, kuma gwamnatin Nijar tana da alhakin sakamakon hakan, sakamakon miƙa 'yan ƙasar Libya ga abin da ake kira babban kwamandan soja. Sanarwar ta ƙara da cewa muna hukumomin jamhuriyar Nijar, muna ɗaukar hukumomin jamhuriyar Nijar a matsayin masu cikakken alhakin abin da zai iya faruwa ga waɗanda abin ya shafa idan aka miƙa su da kuma bayan an miƙa su, ko kuma duk wata illa da za a iya same su sakamakon haka, kuma muna ɗaukar mutumin da ya aiwatar da miƙa su a wajen da tsarin shari'a na ƙasar Libya a matsayin alhakin tsaron rayukansu. Muna fatan Allah ya kawo daidaito a wannan takaddama da ta taso. Ƙarshen wannan ƙarin bayani kenan. Idan wata sanarwa ta samu, za mu zo da ƙarin bayani. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu mai albarka. Amma kamar nan, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah.